أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما جهلنا وفهمنا ما علمنا وزدنا علما وتقا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya dawo da mu wannan rana ta 4 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443, wanda shi daidai da 5 ga watan 4 na wannan shekara ta 2022. Har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi akan aya ta 24. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana tahaddi wato da yi wa kafirai cewa wato tunda suna musun Alkur'ani, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya ƙago Alkur'ani, suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya rubuta Alkur'ani, to shine sai Allah maɗaukakin sarki ya gaya musu cewa tunda suka faɗi wannan wato magana, to su ma su zo da irin Alƙur'ani, su ma su zo da kwatankwacin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in har kuna kokwanto wato cikin abin da muka saukarwa bawanmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kuma ku zo da irin shi. Tunda kun ce shi ya shiga ɗaki ya yi, to kuma ku shiga ɗaki ku yi irinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba ma ku kaɗai ba, idan kuna da mataimaka a ko'ina ku kira su taya ku don kuma ku yi irin Alƙur'ani idan da gaske kuke yi. Allah ya san ba za su iya ba. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'in lam taf'alu, wato in ba ku yi ba, sai Allah ya ce walan taf'alu, kuma har abada ba za ku iya yi ba. Domin akwai tahaddi da Alƙur'ani ya yi wanda malumman musulunci suka ce idan da ba dan Alƙur'ani gaskiya ba ne, da ba dan annabin Allah, annabi Allah, Allah ne ya aiko shi ba, Da wasu abubuwan da yawa kafirai tahaddi da sai su karyata shi. Domin akwai ayoyi wanda daidai suke, kamar mutum ya zo ya ce ma wallahi ya rantse da Allah gobe Laraba ko? Ya ce gobe Laraba sai ka shiga Wuse Market. Kuma kai kana Allah Allah ka ƙaryata shi. Kana Allah Allah ka samu wani abun da za ka gaya mutane in ya faɗi magana ƙarya yake yi. Da Allah me kamata ka yi? Sai ka yi zamanka a gida ran Laraba. Na? Ka ƙi fita kwata-kwata. To Alƙur'ani ya yi ta gaya musu kwatankwace wannan, amma wallahi da yake Allah ne sai sun yi. Duk abin da ya ce za su yi kaza, za su yi kaza, ba za su yi kaza ba, kuma ba za su yi ba, ko ba su isa ba. Wannan duka shi yana daga cikin mu'ujizozi na Alƙur'ani, cewa daga wajen Allah ne mai iko, wanda duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma da ana so da ba a so dole abin da ya faɗa hakan za a yi. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce tunda ba ku yi ba, kuma nan gaba ma ba za ku iya yi ba, kuma kun doge akan kafirci, to fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara. Ku ji tsoron wuta wanda makamashin wannan wutan su ne mutane da kuma duwatsu. Waɗannan duwatsu da yawa malaman tafsiri sun ce su ne gumaka waɗanda suka sassaƙa, gumakan da suka sassaƙa, don akwai gumaka na duwatsu wanda suka sassaƙa. Amma Ibn Abbas ya ce a'a, duwatsu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi su na musamman, yanda ka san ashana haka suke, yanda ka san ashana haka duwatsun suke. Saboda me? Allah ya sanya su su zama makamashin wuta, kuma ga mutane a ciki, da mutane da su wannan za su zama suna cikin wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce uiddat lil kafirin, wannan an yi tanadin ta ita wutar ga kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Kuma alƙawarin Allah da yi akan kafirai, in ba rahamar Allah ta iske wani a cikinsu ba ya tuba ya yi musulunci, to tabbas sai ya faru. Banda duk ya mutu yana kafiri, ba wanne ya faɗa ba, Allah ne ya faɗa, ya yi mishi tanadin wuta. Allah cewa yi wa lallazina ya mutuna wa hum kufarun ula'ika a'tadna lahum azaban alima. Haka Allah ya ce banda waɗanda yana faɗan wanda ba zai musu gafara ba, ba zai karɓi tubansu ba, sai Allah ya ce to banda waɗanda suke mutuwa suna kafirai, su wannan mu musu tanadin wuta wadda take mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Wannan wuta da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, malaman musulunci suka ce tana nan, tana nan, tana nan. Wasu suka ce tana nan a ƙasa ajiye, tana nan a ƙasa. Domin da ranar tashin alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana waji a yau mai izin bi jahannam, wato za a zo da ita, ba wai daman tana nan. Kuma akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka nuna lallai wuta tana nan. Saboda akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin an yi tsinka yawu tsakanin wuta da aljanna. Wuta da aljanna suka yi magana tsakaninsu.
Wuta ta ce ita an halicce ta ne ga waɗanda suka zama masu tsaurin kai, masu bijirewa Allah, ‘yan ta'adda. Sai ita aljanna ta ce ita kuma Allah ya yi ta ne don waɗanda suka bi Allah, suka bi dokokin Allah, suka ji tsoron Allah. Allah ya raba musu wato gardama. Allah ya ce a'a, ke wuta azaba ta ce, ina azabtar da duk wanda na so a cikinki. Ke kuma aljanna rahama ta ce, ke ma zan yi rahama da duk wanda na so. Ce kawai abin da zan gaya muku biyun kowanne zan cika ku, dukanku zan cika, zan sa kowa a ciki. Allah ya sa muna cikin aljanna. To daman ta'adan Alƙur'ani duk lokacin da ya ambaci wuta, ya ambaci kafirai, to sai kuma ya ambaci aljanna, ya ambaci muminai. Kamar yadda in Allah ya ambaci gafara sai ka ji ya ambaci azaba, don me? Don kada mutum ya yi sakaci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bashirin lazina amanu, kuma ka yi wa waɗanda suka yi imani albishir, wa amilu salihati, suka aiki na gari. Ka kenan imani ba shi kaɗai ake yi ba. Ai an gane, ba imani kaɗai ake yi ba, ana yin aiki na gari. Shi yasa idan mutum ya imani, alaman ya yi imani sai kuma ya aiki na gari. Idan aka ci hayya ala sala, mutum ya tafi masallaci, alama ce na cewa ya imani. Amma idan aka ci hayya ala sala ya ƙi zuwa, alama ta cewa bai da imani, ko da ya faɗa kuwa. Da haka imani yana tare da aiki na gari. Allah yana ta haɗa su, wanda suka yi, ka yi wa waɗanda suka yi imani albishir, suka yi aiki na gari, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa suna da aljanna wadda wato ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinta. Allah ka samu a ciki. Wani aljanna da za a shiga ita ba kamar ƙiftawa da bismillah ne. Wata ran kawai za ku gan mu a cikin aljanna in Allah ya yarda. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan aljanna, kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Duk lokacin da aka kawo musu wani kayan marmari, wani itace da kayan marmari aka kawo musu shi don su ci, sai su gan shi ya yi kama da kayan marmarin da ke duniya, sai su ɗauka irin ɗanɗanansa kenan. Ah, to yanzu ka je wani waje an baka ayaba, daman ka saba cin ayaba, na an kawo ma lemo, daman ka saba shan lemo, kaga za ka ce irin wanda kake sha a garinku ne ko? Hazal lazi ruziqna min qabl, su ce irin shi ne wanda a duniya muke sha. Allah ya ce a'a, ba irin shi ba ne. Wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da shi ne dai wanda yayi kama da shi, ayaba ayaba, amma ina ai inda za ka samu ayaban lahira, ina nufin ayaban aljanna a nan duniya, ko da yake ana azumi ko? Wallahi da ka ji daɗi, saboda ai ba irin kala ne da suna, amma ba irin na duniya ba ne. Akwai sahabban da suka ci kayan aljanna a duniya, ai akwai su wanda Allah ya ba su. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah, sahabbai suka ga yana ta kai hannu haka a sallah. Bayan ya idar da sallah sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mun ga kana ta motsi da hannu. Ya ce musu, ina cikin sallah ne kawai sai Allah ya gwada min aljanna a gabana, ga ta nan. Ya ce da itace na inabi wanda ya cika kwanso na inabi. Ya ce da kuka ga na kai hannun nan, na so na tsinko muku ne ɗan inabi haka na aljanna, na ɗan tsinko muku shi. Manzo Allah ya ce shi ne ba a bani dama ba. Ya ce da na tsinko muku da ku ringa cin shi har tashin kiyama, ba zai kare ba. Amma kayan aljanna a nan duniya, aljanna fa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta gaba ɗayanta babu banɗaki.
Babu toilet a cikin aljanna. Ka san za a ci daɗi na kuma lalle nan ne ake gidan jin daɗi. Shi kan shi ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi ɗan aljanna, ramin duburansa toshashe ne, sealed, babu ramin, saboda ba abin da zai yi da shi. Cikinsa ba zai ƙara ƙullewa ba, bare yana buƙatar iska ta fito ta ciki. Duk babu fitsari, babu duk abin da ka sani wanda yanzu dole da mutum ya so da yaƙi, da ya yi kuɗi da bai da kuɗi, da talaka da mai mulki, kowa sai ya yi. A duniya akwai wanda baya shiga toilet na? Kaga da ana assumption da aka kamata wasu a ce gidan shi babu toilet saboda shi yallaɓai ne na, amma babu. Allah ya yi mu gaba ɗaya bai ɗaya, kuma wannan haka Allah ya ga dama. Amma duk an abu da ka sani, yawu ma babu a bakin aljanna ai, babu yawu, babu majina. Kawai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ɗan aljanna ne ya ji daɗi, kuma ba abun da ya fi daɗi ma da ba maganan za a mutu. Ka san duniya in dai mutum na da hankali, duk yadda ya kai da samunta, da zaran kuma ya tuna zai mutu, ai kaga labarin ya lalace. Duk mai mutum yake yi, da zaran maganar mutuwa ta faɗo sai abin ya lalace. Duk komai da ka sani, shi yasa ake kiranta a hazimul lazzat, tana ɓata jin daɗi. Da zaran ka tuna, in ka samu a ce duk zone 6 nan naka ne, duk gidajenka ne kai ɗaya, da ka tuna za ka mutu sai ka ji a hab na ashe ba wani abu ba ne. Duk da ka tuna mutuwa, amma lahira kuma babu magana mutuwa. Khalidina fiha, khalidina fiha abadal abidina wa daharar dahirin. Haka za a zauna a cikin aljanna, babu fita. Sa'annan babu canji a cikin rayuwa. Nan duniya ko Allah ya ja kwanan mutum ya bar shi, akwai maganan tsufa. Na kusan tsufa ciwo ne mai zaman kanshi. Wanda bai san tsufa ba ya tambayi tsoho ya sha labari. Duk masallacin nan ba tsoho na? Ai na faɗa mu? Sai dai wanda suka kusa tsufa na? Na? Yau aka ɗan yi kusa-kusa. Amma dai in ka samu tsoho sosai, ina nufin tsoho a ce ba yau mutum shekara 95. Na? Na? To, kaga ai za ka ga wato shi yasa idan Allah Maɗaukakin sarki ya ja rayuwar mutum ya tsufa, kuma Allah ya taimake shi ya yi addini lokacin yana da ƙarfi, to zai ji daɗin tsufan, zai mori tsufan. In ka tsufa ba abin da yake daɗi kamar karatun ƙur'ani. Ba abin da zai, shi ne yake ɗauke kewa, sai ka wuni ba ka san ka wuni ba. Saboda a lokacin da mutum ya tsufa, duk abin da ka san ya ana yi ya burge mutane, shi baya burge shi. Na nufin ko kun soya kaji kun ce a zo a ci, shi wahala za ku ba shi. In ka kawo sabuwar mota ka ce ya shiga, wahala za ka ba shi. In ka ce ya je ya hau jirgi, wahala za ka ba shi. In ka tawo kuɗi miliyan 100 ka ba shi, shi ma wahala ne. Me zai siya? Ba abin da zai yi da su. Kawai ya zama babu. Da haka abin da zai gyara masa lahira shi kaɗai yake mara daɗi. Abin da yake da alaƙa da lahirarsa, don ya san nan ya fuskanta, to ba lokacin da yake jin daɗi. Shi yasa nake cewa duk wanda ya san bai iya karatun Ƙur'ani ba, wallahi ya koya. Bare ma abin kunya, yaro saurayi baka iya karatun Alƙur'ani ba, me haka? Me kake yi? Me kake yi a duniya? Ai ka yi ƙoƙari ka koyi karatun Ƙur'ani, zai ma amfani har ka mutu, sa'annan zai ma amfani har lahira. Ƙur'ani fa, idan aka tada mutum a kabari yana fitowa, wanda zai tare shi Alƙur'ani ne. Ƙur'ani Ya tare ka daga kabari yana ma sanni da zuwa, yana ce maka kwantar da hankalinka, shi ya komai ya lafiya, saboda a duniya ka yi wahala da shi, ka bar bacci saboda shi, ka yi kaza saboda shi, to yau kuma shi kuma ga ranarsa. Surori kamar Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haka yashfayan, za su yi ceto ran tashin alkiyama, za su ceci mai karanta su. Da kaga a ce mutum kuma yana ta yi, ina nufin ka iya karanta jarida, ka iya karanta novels, A ce ƙur'ani ne baka iya karantawa ba saboda Allah, ai bai yi ba. Kai kanka in kawa kanka faɗa ma za ka ga bai yi ba. Ya kamata a tsaya a koyi alƙur'ani, a tsaya a koyi alƙur'ani. Koyon alƙur'ani lada ne, karatun alƙur'ani lada ne, karatun alƙur'ani haske ne. In kana da alƙur'ani Allah zai sanya maka haske a cikin rayuwarka, haske a zuciya. Kun san mu ba komai ba ne sai zukatanmu. Idan zuciyarka na da haske, kana da haske. Idan zuciya ta yi duhu, mutum ya yi duhu. Allah ya kiyaye. Da haka alƙur'ani abin rayuwa ne, abin riƙo ne, rahama ce ta Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya shi a bayan ƙasa. Maganan Allah ce. Da haka in mutum ya riƙe ta, babu abin da alƙur'ani zai shiga ciki face ya ƙara masa albarka, sai ya sa ya zama mai albarka ko meye. Ku dubi ‘ya'yayenmu waɗanda suka karanta alƙur'ani suka je karatun boko, wallahi abin mamaki suke yi. In sun haddace ƙur'ani babu karatun da yake gagarinsu a duniya. Na nufin kowane karatun sciences ɗin nan duka za ka ga in dai sun samu alƙur'ani Allah ya sauƙaƙe musu shi. Za su ga abun kawai, to dama wanda ya karanta ƙur'ani kuma mai ya rage, za su gane su yi ma abubuwa na ban mamaki a cikinsa. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk lokacin da aka kawo musu kayan marmari a cikin aljanna sai su gan shi su ce irin wannan ne wanda da can a duniya aka ba mu shi. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi ne wanda ya yi kama da juna, amma ɗanɗanansa ba irin na duniya ba ne. Kuma walahum fiha azwajun mutahhara, ‘yan aljanna a cikin aljanna suna da mataye tsarkakakku. Kun san tsarkin daga me? Ba sa haila, kwata-kwata ba sa haila. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya haila a wajen mata a duniya jarabawa. Haka Allah ya sa duk wata mata sai ta yi jini. Eh, haka na Hawwa'u ta yi, haka nan duk ‘ya'yayanta suke yi, amma a aljanna babu. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce za a ba su, suna da mataye waɗanda suke tsarkakakku, sa'an nan wahum fiha khalidun, suma su ɗin a cikin aljanna za su dawwama a cikin aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu shiga aljanna. Aljanna tana da girma kamar yadda wuta take da girma. Idan aka kira wuta, kar ka yi tunanin irin duniya kamar wani ɗan anguwa ne haka za a je a shiga wuta. A'a, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai, kawai sai suka ji wani ƙara a Madina, ƙara sosai. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, wannan ƙara da kuka je, wani wato dutse ne aka jefa shi a wuta, yana gangarawa cikin wuta, shekaransa 70 kenan yanzu ya kai ƙasa, shekara 70. Ka san dai dutse a jefo shi daga gidan sama, na dutse da yake tawa da ƙarfi daga sama. Yanzu ko dutse aka ce ma an jefa dutse a wani rami ya yi awa 2 yana tafiya, don Allah za ka kwatanta girman ramin nan? Na misali a ce ma yana zai faɗa sai da ya awa 2 bai kai ƙasa ba. Ai idan da ba dan ban sai ilimin lissafi ba, da zan ce ma in har rami ne aka jefa dutse ya yi awa 2 yana gangarawa, to in ba sa aka ci ba zai kai Najeriya daga gaba zuwa yamma.
Ai kun gane, saboda ai tafiyar dutse zai shiga rijiya ai ba ƙaramin tafiya ba ne, ba a hankali yake tafiya ba, tafiya ce ta ƙibtawa da bismillah. Shi yasa ai kaga a cikin ƙwari da Allah ya halitta ba wanda ya kai ƙudan zuma sauri. Duk halittun Allah ba wanda ya kai wannan ƙudan zuma da kake gani gudu. Idan ƙudan zuma zai yi gudu, zai zo ya wuce ka, ba za ka iya ganinsa ba, idanka ba zai iya ganinsa ba, zai zo ya wuce ta idanka amma ba za ka gan shi ba. Shi yasa ƙudan zuma zai iya tashi yanzu kafin mu gama tafsiri ya je Saudi Arabia ya dawo. Eh, da kana da wani aboki ƙudan zuma sai ka aike shi. Eh, ba ku ga yadda Allah ya sanya aljanu ba nasu aikin na abinda za ku yi shekara da shekaru cikin saƙon ɗaya na sai a yi shi. Ba ga labarin Annabi Suleiman ba da Allah ya ba mu a cikin Alkur'ani, kawo gadon Bilkisu na inda tafiyar watanni ne fa na ya fi wata guda tafiyan misali. Amma me zai faru da Annabi Suleiman ya ce ayyukum ya atini bi arshiha aw la an ya atuni muslimin?
Wala ifrit.
Wanda da ya ce masa ana atika bi qabla an taquma min makanika wa inni alayhi ko ya ce ni zan kama shi kafin ka tashi a daga inda kake, ka shiga gida ka fito. Allah ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qalba an yartadda ilayka darfuka, ni zan kama shi kafin ka kifta ido. Kifta ido. Annabi Sulaiman ko yana kifta ido sai ga gadan a wajen. To kaga wannan wani sauri ne, kafin ka kifta ido an ɗauko gado daga palace na wani gari an kawo shi gaban Annabi Sulaiman. Da haka wuta tana da girma kamar yadda aljanna take da girma. Ɗan aljanna wataƙila a duniya kana sha'awan hawa jirgi baka da jirgin sama. A aljanna sai ka sa kullum a yi ma sabon jirgi amma airport ɗinka ka ringa tashi, in ka ga dama in ka tashi ma ka faɗo. Na? Eh, ka faɗo ba, saboda ba a jin ciwo. Ba a jin ciwo, ba a mutuwa, ba a jirgi bai lalacewa. Sai kai ta wasan jirgi a cikin aljanna. Domin Allah Maɗaukakin sarki bai wa ɗan aljanna iyaka ba, cewa yi wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake sha'awa za ku samu a cikin aljanna. Sai ya ce wala kun fiha ma tad'un, duk abin da kuka ce a kawo muku za a kawo muku. Eh, wannan kuma ita ce aljanna. Kaga banda aljanna ina? Yanzu duniya an ce ka nuna wani mutum da duk abin da yake so ya samu a duniya, ko ɗaya babu. Duk duniya babu. Ka gaya wa kowa kuma ka rantse da Allah ko ka fara ba za ka yi ba. Duk duniya ba mutumin da duk abin da yake so ya samu ba a yi shi ba. Yana ji yana gani wani abin ba za a yi ba, yana so a yi ba za a yi ba, yana so ba zai samu. Haka Allah ya yi tsarin duniya. To ba mai wannan sifar sai aljanna. Duk abin da kake so za ka samu. Allah ya samu a ciki. Na'am.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Idan an tuna Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Hajj, Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul Hajji ya ba da labarin wato Waɗanda yana ya ayyuhal ladzina amanu duriba masalun fastami'u la. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an buga muku misali, Allah ya ce ku saurari misali. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu zubaban wala wujtama'u la. Waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah ba su isa su halicci ƙuda ba. Ko da duk sun taru, duk allolin da kuke bautawa kuka ce Allah ne, Allah ya ce ba su isa su halicci ƙuda ba. Wala wujtama'u la. Sai Allah ya ce wa in yaslubhum zubabu la yastanqizuhu min. Inda ƙuda zai ɗauke musu wani abu, ba su isa su kwato abun ba. Ka zo za ka sha lemo, in ƙuda ya ɗan sauka ya tsotsa, na aka ce ka bi ƙudan nan ka kamo shi ka ƙwace abin da ya tsotsa, ba ka isa ba kai mutum. To haka nan su Allah Maɗaukakin sarki sai ya buga musu misali wato da ƙuda. To da wannan da kuma misalin da Allah ya buga a cikin suratul Ankabut, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa masalul ladzina takhazu min dunillahi awliya'a kamasalil Ankabut takhazat baita wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kwatankwacin waɗanda suke bautawa wani abu kuma bayan Allah, ya ce kamar gizo-gizo ne wanda ya riƙe gida, kamar gidan gizo-gizo ne. Sai Allah ya ce mafi sakaran gida, mafi lalacewan gida, mafi gida mafi mara amfani a duniya babu kamar gidan gizo-gizo. To waɗannan abin da Allah ya kira irin su gizo-gizo da irin ƙuda, sai kafirai musamman Yahuda har dariya suke yi, ce a daman sun ce Alƙur'ani ba daga wajen Allah ba, in ba haka ba me ya kawo Allah misali da ƙuda? Na abin da suke faɗa kenan. Wani ayar da muke karantawa sanadiyar saukanta nake gaya mana. Sai suna cewa me wani misali da ƙuda, wani misali da gizo-gizo. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah baya jin nauyi ne ya buga misali da sauro, ya buga misali da sauro. Ai kaga sauro bai kai kuda ba, na sauro bai kai gizo-gizo ba. Sai aka ce musu ai Allah shi bai jin nauyi, bai jin kunya ne ya buga misali ko da sauro ne. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana gaya musu abin da suke faɗa don sun ji Allah ya buga misali da ƙuda da gizo-gizo cewa annabi ne ya kago ƙur'ani, ba haka ba ne. To Allah yana zai iya buga misali da duk abin da ya so, ƙuda, sauro da abin da yake sama da sauro. Sai Allah Maɗaukacin sarki ya ce fa'amman lazina amanu. Amma idan Allah ya buga misalin koma da me Allah ya yi misali, su waɗanda suka yi imani fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, su sun san gaskiya ne daga wajen ubangijinsu, wato za su yadda su yi imani da abin da aka buga misali a kan shi. Wa amman lazina kafaru, amma su waɗanda suka kafirce, fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha masala, sai su dinga cewa wani irin misali ne wannan Allah yake nufi, yake buga misali da sauro da kuda da sauransu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a yudillu bihi a bi hadha masala yudillu ko bihi kasiran. Idan Allah ya buga misali, Allah yana batar da mutane da yawa da wannan misali. Wa yahdi bihi kasira, Allah kuma yana shiryar da mutane da yawa da shi. Duk mai imani zai gane misalin, zai ji daɗi, zai fahimta, zai ƙara imani. Shi kuma kafiri zai ƙara bijirewa, na ya ƙara burtsewa cewa shi ya za a ringa buga misali da irin waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yudilli bihi illa alfasiqin, ba kowa Allah yake batarwa da irin wannan misali da yake buga ba sai fasikai. Allah ka tsare mu. Na'am.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato allazina yanquduna, wato waɗancan fasikai waɗanda Allah yake ɓatar da su da misalai da yake bugawa, Allah ya ce su ne allazina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi, su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah bayan sun ƙulla shi. To alkawarin Allah daman akwai alkawarin Allah guda uku. Akwai alkawari da Allah maɗaukacin sarki ya yi da mu gaba ɗaya, ina nufin dukkan halittun Allah maɗaukacin sarki, wanda Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana wato wannan alkawari a cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukacin sarki ya wa iz akazallahu min bani adama wa iz akhazna
إذا أخذ ربك وإذا أخذ ربك من بني آدم
wa iz akhadha rabbuka min bani adama min dhurriyyatahum.
من بني آدم من ظهورهم من ظهورهم ذرية.
To karanta mun ayan mana a'a sun shi.
Allah ya
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Dhurriyyatahum. Alastu bi rabbikum.
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Shahidina. Kun ji wannan alkawari shine alkawarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka da duk wanda yake duniya. Duk wanda ya zo duniya lokacin muna duniyar rai. Kun san shi yasa maluma suke cewa mu dukkanmu da muke duniya tun da Allah ya duniya muna nan. Muna nan. Saboda muna jikin iyayenmu. Na? Yanzu mun fito 'ya'yanmu suna jikinmu. Na? Mun mutu haka nan haka nan haka nan haka duniya take tafiya. To akwai duniya ta rai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da rayukanmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki mana wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Lokacin da Allah ya ɗauki alƙawari akan bani adama na a tsatsansu gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce musu alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Duka muka ansa ƙalubala, muka ce Allah kai ne Ubangiji. Allah ya ce na yi muka haka ne don kada ku zo duniya ku bauta wa wani na, sa'an nan a dawo lahira ku ce inna kunna an haza gafili, cewa ba mu san wannan magana ba. To wannan alƙawarin yana nan, duk wanda bai yi musulunci ba ya karya alƙawari. Ai an gane, wanda duk bai zama musulmi ba ya karya alƙawari. Sa'annan akwai alƙawura da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauka na annabawa, wanda wa iza akaza Allah ko akazna minan nabiyina wa minka wa min nuhin wa Ibrahima.
ميثاق النبي.
Duk annabawan Allah ya ɗauki alƙawari lalle za su isar da saƙon Allah a kansu. Akwai alƙawari na malamai da Allah ya ɗauka cewa lalle latubayyinannahu lin-nasi wa la taktumunahu, cewa za su bayyana musulunci yanda Allah ya ce, ba za su ɓoye ba. To duk wani alƙawura malama suka ce wannan alƙawura duka Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni lalle a tsare su, amma su kafirai duk sun warware su, ba wanda suka tsare. Sai Allah da haka shi Allah Maɗaukakin sarki da yake faɗin wannan sifa tasu, wato su waɗanda suke fasikan nan, sai ya ce allazina yanquduna ahadallah, su ne waɗanda suke warware alkawarin Allah min ba'di misaqi, bayan sun ƙulla shi, sun ɗauko alkawari tiryan tiryan nan duniya sun zo sun warware shi. Sa'annan wata barna da suke yi, wa yaqda'una ma amara Allahu bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya umarni a sadar da shi, shine zumunta da duk wani abin da Allah ya yi umarni cewa a sadar da shi. Kun ga zumunta halitta ce ta Allah.
Allah Maɗaukakin sarki ya halicci zumunta. Daga ma jikin zumunta aka samu rahim, wato
Mahaifa.
Me ake kiran shi?
Mahaifa.
Mahaifa. Daga ciki aka samu kuma rahaman, ana rahaman shaƙaƙtu ismi min ismiha. Allah ya ce na cire suna rahim, dangantaka, daga sunana. Da haka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci zumunta, halitta ce ga ta nan a tsaye ta Allah, sai ta ce, ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni kan na je duniya mutane su yayyanke ni, mutane su ƙi sada ni, irin dai yadda ake yi. Ƙanin baban mutum bai san inda yake ba, na ƙanin mahaifiyar mutum bai san inda take ba. Mutum ya zo Abuja ya samu kuɗin shi, yana cin abinci, ya ci dankalin turawa, ya ci wannan, ƙanwar babarsa na can ko kuka da za ta kaɗa babu. Yanke zumunci ne duka waɗannan, yanke zumunci ne. Bai san ba ruwan shi. Kai wani ma ba wai kanwa baban nashi ma yana nan, shi ma bai san yadda ba. Shi kuma zai zo nan a kaɗa masa ƙwai ya ci indomi, na babansa yana can yana kwana da yunwa. Duk yanke zumunta ne, duk yanke zumunta ne. Wannan na iyaye kuma wato saɓawa iyaye ne, amma na ‘yan uwa yanke zumunta ne. Da haka ita zumunta ta ce tana neman Allah ya tsare ta kar ta zo duniya mutane su yayyanke ta. Sai Allah ya ce mata, ba za ki yarda zan miki wani alkawari guda ba? Za ki yarda da cewa na ɗau miki alkawari cewa duk wanda ya yanke ki, ni kuma zan yanke shi daga rahamata ba? Wanda kuma ya sadar da ke kuma ni zan sadar da shi zuwa ga rahamata. Zumunta da ta ji haka ta ce, Allah, na yarda. Ka ji alkawarin da aka yi da zumunta da Allah, kuma alkawarin nan yana nan. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alkawari. Shi yasa ranar kiyama kun san ina zumunta za ta sa road block ɗinta? Akan siraɗi. Wallahi akan siraɗi, da zumunta da amana akan siraɗi za su tsaya. A nan za su kafa road block. Wanda duk ya yanke zumunta ranar zai gane kuran shi, wanda duk ya ci amana ranar zai gane kuran shi. Allah ya tsare mu. Da haka in ka san da zumunci da ka yanke, kawai ka gyara, ba wani matsala, ka gyara. Daman yanzu Allah ma ya sauƙaƙe mana zumunci, ga waya na, ga banki na, ga alat na, duk wannan sauƙin zumunci.
Masha Allah.
Duk abin da ka yi da ya ji ɗiririn kuma ka bugo ka ce kawo ina wuni, za ka je na lafiya, yaya kuke, Allah ya sa ƙara alheri, Allah ya sa ku zauna lafiya na.
Ana yi haƙuri ban samu zuwa ba, ya ce ai ba komai.
Na?
Ka ce bai haƙuri ban samu zuwa ba, ya ce ba komai.
Yawa ya ce in ya ce ai haƙuri ban masa ya ce a ku yi zaman ku, hanya ma ba kyau, hanya ba kyau, kar ku zo na.
Ba komai.
Eh, yawa, saboda ai kun zo shine ai da kanshi zai ce ku zauna abun ku, ai hanya ba kyau tunda kun zo ai na a kun riga kun iso ai.
Yani.
Eh, tunda ya ji alert. To haka shine kayi zumunci yawa. Amma ko da ka je ma ku yana na wuni lafiya, ba wani abu, ba komai. Musamman wanda ya san kana da shi ka hana shi, ka gane in baka da shi wannan wani abu ne, amma ya san kana da shi ka hana shi, ai ba daɗi. Ko da bai ma magana ba, wallahi ba daɗi. Eh, kuma kar ka ɗauka wai taimako kake yi. Idan Allah ya azurta ka, wato haƙƙi ne na ‘yan uwanka ka taimake su, haƙƙi na wajibi na dole, yadda ka san sallan azahar. Yawa, da yawa suna ga kaman ganin dama ne, in ya ga dama ya taimaki yayan shi ko ƙanin shi ko a'a. Yadda ka san sallan azahar haka Allah ya sanya inda ya azurta ka ka taimake su, saboda mai ‘yan uwanka ne. Eh, wallazina fi amwalihim haqqun ko lisa'ili wal mahrum.
Ma'ana. Lisa'ili.
Yawa, wanda suke da haƙƙi, wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba, akwai inda Allah ya jere su ko? Allazina yunfiquna amwalahum ko? Akwai inda Allah ya kira har da ƴan uwa ko? Ne ta waliyata ma na?
Jari zil qurba wal
To wal jar wa ibn sabil wa sahib bil jambi, duka ƴan uwa suna ciki wanda Allah ya ce lalle a taimaka musu. Da haka dole ne mu taimaka musu. Kuma in ka taimaka musu, ka taimaka wa kanka, kai ma Allah zai taimaka ma. Alƙawarin Allah ne, in ka yi sai a yi ma, sannan za su bi ka da addu'a ta gari. Eh. Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna yanke abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni a sadar da shi, wa yufsiduna fil ardi, sa'an nan suna barna a bayan ƙasa. Duk waɗanda suka ƙi bin Allah maɓarnata ne. Babu wani mutum ɗaya da ya ƙi bin Allah sa'an nan ba maɓarnaci ba, babu shi. Ai ƙin kafirci ma ya fi komai ɓarna ai. Ai shi Allah ba abin da baya so kamar a haɗa shi da wani. Ya fi duk abin nan, ya fi duk abin da za ka tuna. Idan mutum ya yi kafirci, ai ya ƙure saɓon Allah. Duk sauran na filfili ne. Wata rana muna tare a mota da wasu haka, ana gaba da baya, sai ban iya tuna su waye, almajirai ne ana tafiya, sai wani a baya yake cewa kai akwai wani kafiri baya zina, baya caca, baya wa, yana ta lissafi. Yana gamawa sai wani malami a gaba ya ce ya kobar banza. Sai aka ji abu ya ce a, ya ce a ba ya yi kafirci ba. Ya ce ai duk waɗannan in ka katanta su da kafirci na filfili ne. Na?
Gaskiya ne.
Ai sai a manta, ai ya riga ya kai intaha. Eh, in mutum ya yi kafirci ya ƙura sabon Allah jama'a. Eh, babu wani abin da mutum zai yi na bin Allah kamar musulunci. Sannan kika babu wani abin da mutum zai yi kuma wato na saɓon Allah kamar kafirci. Don musulmi ya san wannan. Wannan shi yasa ake ta wato kamar softening zukatanmu, musamman yara a firamare da sakandare. Ana nuna musu ma kaman ai duka mu Allah ɗaya muke bautawa, na? Ne kaman ai duka komai za a je ai Allah ɗaya ake bautawa. Wannan ba gaskiya ba ne. Dole ne musulmi ya sani wanda duk bai yi musulunci ba in ya mutu wuta zai shiga. Yawa. Kuma wannan aya ce ta Alƙur'ani.
Addini.
Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah ya la'anci kafirai ya musu tanadin wutan sa'ira. Babu canji. Wanda yake son kada ya shiga wuta kawai musulunci. Inda aka hana ka ka sake baki shine akan musulmi. Musulmi ba kai ba shi, kuma me yake yi? Ina nufin ko yana sabon Allah, abinda za ka yi kawai ka yi masa nasiha na ya daina. In ka ja gefe kuma in kai mutumin ƙwarai ne ka yi ta addu'a Allah ya sa ya daina, Allah ya sa ya tuba. Na? Shi kenan ka ƙure. In ya mutu ma baya yi ka ce Allah ya ji ƙanshi, ba ruwanka. Don baka isa ka shiga tsakanin bawa da Allah ba. To in Allah ya ce ya yafe mara, ya za ka yi? Na? Kuma kai aljanna nan ba taka ba ce. Kai kuma ba wani mataimakin Allah ba ne bare ka ce kai baka yadda ba.
Ko kusa.
Eh, Allah bai da mataimaki. A gane wannan, don wasu suna wuce gona da iri. Wani sai ga kaman fa kawai shi a kamar aljanna ma bai yadda wannan ya shiga ba, na wannan yake so ya shiga, na kaman shi ne yake rarraba aljanna. Kuma aljanna ta Allah ce, ba ruwan kowa. Kai tsakaninka da bayan Allah kawai in mutum ya mutu kai mara addu'a Allah ji kanshi. Me yake yi ka sani ba ka sani ba, in ma zunubi ne. Ah, me yasa ake sallan gawa ne? Me yasa ake sallan gawa jama'a?
Roƙa
Saboda a roƙa mata gafara. Shine sanadiyar sallan gawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai guda biyu, ɗaya ya ce duk wanda ya rasu aka samu mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya mutum 40 waɗanda ba su shirka da Allah suka tsaya akan gawan shi Suka ce Allah ka ji kan wani, sai Allah ce na ji kan shi. Allah ka yafe wani, sai Allah ce na yafe mar. Allah ka sa shi aljanna, ce na sa shi. Haka ake sallar gawa. Mutane 40 waɗanda ba su tarayya da Allah. A wani hadisi kuma ya ce mutum 100 wanda suka tsaya suka ma sallah suna neman ceto, to Allah zai ba su ceton mutum. Ai duk saboda ɗan adam mai kuskure ne, saboda ɗan adam mai zunubi ne, shi yasa ake roƙa masa gafarar Allah. Allah ka yi mana gafara. Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Na'am.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kaifa takfuruna billah, ta yaya ma za ku ringa kafircewa Allah? Ta yaya, wani irin tunani ne da ku za ku kafircewa Allah alhalin wa kuntum amwatan, da can ba kwanan, da can babu ku, babu ku gaba ɗaya, ba kwanan, babu tarihin ku, ba a san inda kuke ba, kuna nan a matsayin matattu, kuna ɗigon maniyi. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa fa ahyakum, sai Allah Maɗaukakin sarki ya raya ku. Shine wannan rayuwa da muke ciki. Allah ya sa aka ɗauki cikin mutum kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kwana 120, har Allah ya tsare mutum har ya fito, gashi har ya girma, har shi ma ya yi aure, har ya yi kaza, ya yi kaza. To Allah ya ce da can yaya ma mutum zai yi kafirci bayan da can babu shi? Allah ya zo ya halicce shi, gashi yanzu yana cikin rayuwa. Sa'annan a rayuwar nan da muke, Allah ya ce summa yumitukum, sa'annan sai kuma Allah ya kashe mu, sai Allah ya kashe ku. Duk rayuwa haka take, babu wani mutum ɗaya a duniya wanda ba mala'ikan mutuwa ke jira ba. Ko wani ya san shi? Na? Wallahi babu shi. Dukkan mu zaman jiran dako nan mala'ikan mutuwa muke, ba kuma wanda ya san lokacin da zai zo, ba kuma yanda ya wanda san ran da zai zo, ba wanda ya san yanayin da zai zo. Kawai sai fatan alheri. Allah ya sa ya zo mana muna cikin aikata alheri. Allah ya sa ya zo mana a cikin lokuta masu daraja, lokuta na karamci. Kaga mutum yana sallah kawai mala'ikan mutuwa ya iso. Yana sallah. Wani za ka ga abin sha'awa yana karatun Ƙur'ani, har a zararin shi Ƙur'anin na yana hannunsa.
Allahu akbar.
Wannan ai abin burgewa ne. Haka za ka yi ta gani. Akwai wanda na ga hoton shi a Madina a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karatun Alƙur'ani ya ɗan jingina hakan nan. Wallahi ba a san ya rasu ba sai da aka kita da sallah. A ɗan jiki irin fila haka da ƙur'aninsa a hannu, amma ya tafi. Wata shekara a Madina da asuba mun yi rakatai fajiri muna jiran a tada sallah. Shi ma ya yi rakatai fajiri, da liman ya zo tada sallah na mutum uku ko huɗu suke tsakanin da shi, wala ya rasu. Yana zaune ba wanda ya sani. Kaga wannan duka na alheri ne, tunda dai sai mutum ya mutu. Kaga ya sha bamban da za a ce ma wani ya sha giya ya yi tatil. Na haka ne mala'ika yake zuwa. Wani za a ce a bige ya mutu, wani ba a faɗa yadda aka iya mutu, wani za a faɗi kawai sai dai a yi shiru saboda ba daɗin labarin yadda aka yi ya bar duniya. Kuma haka za a bari. Shi yasa ake son musulmi ya lazimci aikin alheri, ya yi ta addu'a, kuma sai kaga Allah mai amsa addu'a ya sa mutum ya mutu a lokaci wanda yake na falalawan lokaci mai kyau wanda yake zai samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki a cikinsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayan ku kasance ba kwanan Allah ya raya ku, sa'an nan sai ya kashe ku, summa yuhyikum, sai kuma Allah ya sake raya ku, shine tashin alkiyama.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wani fi fi suri
Fasa'iqa man
fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun.
summa
Allah Maɗaukakin sarki ya ce busan farko da za a yi, za a busa ƙaho na tashin alkiyama, mutane duk kowa ya faɗi ya mutu, ko me kake yi, a ko me kake yi, ko a ina kake, kowa ya mutu, mutanen sama da na ƙasa. Allah ya ce sai kuma a sake busawa na biyu. Allah ya ce fa izahum qiyamun yanzuru, sai ga su kowa tsaye ana jiran hisabi, yana jiran ranar ne zaka ga ga kowa ga kowa, zaka ga gwamnonin garin kufuri na shugabannin ƙasashen duniya firi na ba kowa, duk aje ɗaya ake, duk su fir'auna su kama su, amma Allah ya sa mu duk ba ruwanmu da su na Allah ya sa muna cikin mimbarin haske. Akwai waɗanda za a musu mimbarin haske in ji manzon Allah. Ana filin kiyama amma su suna cikin wani mimbari na haske, suna zaune kawai suna hutawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce har annabawa suna tambaya, suna waɗancan su wane ne haka? Shahidai suna tambaya su wane ne? Siddiƙai suna tambaya su wane? Wasu ce to shahidai dai ga su a nan, annabawa ga su a nan, waɗancan su waye? Sai manzo Allah ya gaya mana su waye, don me? Dan ni da kai mu zama a ciki. Sai manzo Allah ya ce wasu mutane ne waɗanda Allah yake biya wa bayinsa buƙata ta hannunsu. Kaji aikinsu. Mutane ne da Allah yake biya wa bayinsa buƙata ta hannunsu. Idan suna da damuwa sai Allah ya karkata zukatansu wajensu, sai su taimake su. A ringa zuwa wajenka ana kai taimaka, rahama ce, rahamar Allah ce. In kana da hali ka taimaka, zaɓi ne Allah ya yi naka, kar ka damu, rahama ce. Zaɓenka Allah ya yi, ka daina jin haushi in an zo an ce ka taimaka, musamman abin da za ka iya. Allah rahama ya yi ma duk abin da kaga yana faruwa da sanin Allah. Allah ya baka dama ka taimaki bayinsa, ai ya taimake ka, saboda ai abin da za ka taimake su da shi kayan Allah ne ya baka ai. Idan Allah ya so sai ya ƙwace ya ba wasu ai, sai ya ba wasu. Bayan Allah na da yawa, da haka in yi kuma gashi in kai ga abin da za ka samu. Mutanen da Allah ke biya wa bayansa buƙata ta hannunsu, idan suka shiga damuwa sai su je wajensu. Wannan fa kuma ba lasisi ba ne ana gaya ma ka ringa zuwa wajen mutane. Na nufin kana cewa su a'a, hasali ma musulunci ya hana. Amma akwai waɗanda suke shiga larurar da an yarda su je wajen mutane, an yarda larurar su ta kai su je ce a taimake su. To idan sun zo a taimaka musu ɗin, sai kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa mutum gudunmawa nan duniya. Gashi duk abin da ka taimaka kuma Allah zai maye ma a gurbinsa. Alƙawarin Allah, wa ma tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifuhu, ko duk abin da kuka bayar Allah ya ce zan maye muku gurbinsa. Ka san kuwa Allah idan ka ba da ₦10 ba 10 zai baka ba, na zai baka abin da ya fi 10. Da haka yin wannan ayyuka taimakon kai ne, idan mutum yana yi shi kenan. Amma musulmi ya koyi in bukatunsa suka dame shi ko ya shiga damuwa, ya je ya ringa roƙon Allah. In ya roƙi Allah sai kuma ya yi abin da ake kira al'akhazu bil asbab. Ai musulunci bai yadda mu zauna ba mu aikin komai ba. A musulunci bai yadda ba. Musulunci ya ce kowa ya tashi ya nemi abin da zai yi, sai kuma ya roƙi Allah. Sai ya roƙi Allah. Daidai ne ka yi ta roƙon Allah in kana da damuwa, kuma kowace iri ce. Sai kowace iri ce. Akwai bayan Allah wanda sun san Allah, suna roƙon Allah. Za ka ga sun dage in suna damuwa, kuma Allah zai biya musu, shi ya san yadda za a yi. Wataƙila damuwar da suke da shi ko a wajen neman arzikin nasu ba za su iya da ita ba. To sai su kama addu'a, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu.
Kuna da labarin wani attajiri da aka yi hira da shi a Dubai. Mai kuɗi ne na gaske. Ɗan jarida yake tambayan shi wai ya gaya masa wani abu ne ya fi ba shi mamaki a duniya. Musulmi ne, ya ce ai ba shi ba abin da ya fi ba shi mamaki a duniya kamar wani bawan Allah talaka. Ya ce wata rana a inda yake anguwansa, ya ce ya yi sha'awa ya ɗan motsa ƙafa, sai ya fita yana zazzagaya anguwa. Ya ce sai ya ga wani sabon masallaci, bai san da shi ba ma, don baya yawo a ƙafa. Ya ce sai ya shiga, ba lokacin sallah ba ne. Ya ce ya shiga ta ciki sa bayan masallacin, kawai sai ga wani mutum shi kaɗai. Shi ma ya yi alwala zai yi nafila, amma sai ga mu shi kaɗai ya yi haka yana ta roƙon Allah, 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 ka yi min maganin kaza, yana ta addu'a. Ya ce ya zo ya yi nafila a bayan shi, sai zai fita, sai ya ce kai, wannan mutumin dai dole dai damuwa ne, ina nufin kowa kai ɗaya kuma yana ta magiya. Sai ya zo kusa da shi, ya ce sai ya mar sallama. Ya ce bawan Allah, na kana ta addu'a, akwai wata damuwa ne? Ya ce eh, gaskiya akwai damuwa, shi yasa ma na zo roƙon Allah ya yi mu. Ce bashi ake bina, ana bina bashi ne, kuma mai kuɗin ya ce lalle lalle yau sai na biya. Ina jin ko dirhami 4,000 ne ya faɗi, na manta ya faɗi kuɗin, 10,000 ne ko? To ya faɗi kuɗin ne, sai mutumin ya sa hannu a aljihu sai ya fito da kuɗin fiye da su ma, ya ce gashi ka je ka biya. Kusa wannan Allah ya amsa addu'a ko? Take. Har ya ɗan yi gaba sai ya ga dai wannan mutum ya kamata a ce ana taimakon shi, tunda shi mai arziki ne. Sai ya zo sai ya ciro katinsa, sai ya sa hannu a jikin katin, sai ya ce wa mutumin, malam ga wannan, duk lokacin da kake buƙatan kuɗi kawai kai buga wayan nan. Sai ya ce, buɗan bakin, sai ya ce a'a, ya gode, ka riƙe abinka. A'a, ya ce abin bai mar daɗi ba. Ya ce a'a, ka riƙe. Ya ce me yasa? Ya ce ka riƙe, ka yi haƙuri, wannan dai da Allah ya kawo ka kai ya yi. Ya ce na matsa, sai ya ce a'a, ka riƙe katinka, duk lokacin da na ji ban da kuɗi zan zo na sake roƙon wanda ya kawo ka. Ku ji wannan magana, zan zo na sake roƙon wanda ya kawo ka, shi ya san wanda zai kawo kuma. To ya ce wani abin a duniya bai taɓa haɗuwa da abin mamaki irinsa ba. Ya ce ashe akwai mutane da suke da connection da Allah a ƙasa. Ya ce yana mamaki, shi a rayuwarsa ba abin da ke ba shi mamaki kamar wannan mutum. Kaga yanzu inda ni ne tsakani da an ce gashi kawai da kaji baka da kuɗi ka bugo waya na ba za ka ga kawai ka sami ATM ba ina eh. Amma wallahi shi yake ba da labari a hira ake da shi. Ka kenan haka bayan Allah suke, in abu ya dame su su koma ga Allah. Allah shi ya san wa zai kawo, sai Allah ya kawo. Allah yana biya wa mutane bukatunsu ta bayin Allah, ta hannun bayin Allah. Su kuma bayan Allah sai na ya zama musu sanadiyar tsira, sanadiyar rahama. Na'am. Huwa allazi.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Allah maɗaukacin sarki bayan ya ambaci wato ikonsa da iyawarsa da abu da ya yi na halittar mutane da dalilai, To sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ambaci halitta wadda ya yi na sammai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya halitta muku abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya. Duk abin da ka gani Allah shi ya halicce shi gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun mastawa ila sama'i fasawahunna sab'a samawat. Sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita zuwa sama. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su sama suka zama guda bakwai, ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya. Shi wannan istiwa'i, daidaituwa na Allah, abinda malaman suka tafi na duniya daman sun kasu kashi biyu ko kashi uku, wanda suka ce ba maganan fassara, za mu yi imani da shi, za mu karanta, za mu yarda, shi kenan. Saboda me? Allah ya riga ya gaya mana doka cewa shi laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah babu wani abin da yayi kama da shi. Kar ka ji an ce ma Allah ya daidaita ka hango wani akan kujera. Na? A'a, laisa kamislihi shay. Allah ba a katanta shi da duk abin da ka sani, babu. Da haka suka ce to shikenan sai mu bar fassararsa na mu ajiye, mu fassara kawai daidaituwa daidaituwa. Wa ya sani? Ba wanda ya sani. Shi yasa Imamu Malik rahmatullahi alaihi in an tambayi cewa yake yi al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa su'alu anhu bid'a. Yace istiwa'i dai kowa ya sani da an faɗa. Yace sa'an nan yanda yayi istiwa'in ba mu sani ba, dan ba wanda ya sani. Sa'annan tambaya akan yaya yake ma bid'a ce. Da haka sai a bari. Akwai wasu tambayoyi, Allah ya ji kan Chief Imam Sheikh Dr. Malam Musa Muhammad, wani lokacin yana tafsiri in an zo irin nan sai ya ce mu yi haƙuri, in mun je aljanna sai mu tambayi Allah, Allah yaya wannan abin yake? Eh, shikenan. Tunda lokacin aljanna mu furi ne, ba saɓo, ko me kaga dama ka yi. Na? Ya ce wasu tambayoyin sai mu yi haƙuri tunda ba a gaya mana su ba, kuma tunda ba a gaya mana su ba, ba a so mu sani ba. Eh, a cikin hukunce-hukunce na shari'a na musulunci akwai abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasakata an ashiya rahmatan lakum ghayra nisyan. Allah ya yi shiru akan wasu abubuwa, rahama ce gare ku, ba ya manta ba ne, Allah baya mantuwa, amma dan ya rahama ne sai kuma sai ya ce fala tabhasu anha, kada ku tsaya bincike akai. Kawai mu mun san shikenan, haka za mu fassara. Allah madaukakin sarki ya ce fasawahunna sab'a samawat, sai Allah ya daidaita sammai suka zamo ninki ɗaya bayan ɗaya har guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah madaukakin sarki kuma mai iko ne akan dukkan komai. Akwai hadisi na wanda Imam Bukhari ya ruwaito, hadisin Ibn Abbas
كل شيء عليم.
wanda aka tambaye shi dangane da halittar sama, da sama da ƙasa wanne Allah ya soma halitta. Saboda siyakin Alƙur'ani wani lokaci sai ka ji kaman an soma halittar sama ne kafin ƙasa, amma dai abin da ya tabbata shine ƙasa aka fara yi kafin sama. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke ambata haka. Ibn Abi Hatim ya ambaci a cikin tafsirinsa, ya ambaci hadisin da Imamu Muslim da Imamu Nisa'i suka ruwaito, wato wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe hannuna yake ce mun, wato khalaqallahu turbata yawmas sabti, Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar. Ranar Asabar Allah ya halicci ƙasa. Sa'annan wa khalaqal jibala a fiha yawmal ahad, Allah ya halicci duwatsu da muke ganin nan a cikin ƙasa ranar Lahadi.
Ranar Lahadi Allah ya halicci duwatsu. Sa'annan wa khalaqa shajara fiha yawmal isnain. Allah ya halicci waɗannan bishiyu duka da muke gani ranar Litinin. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su. Sa'annan wa khalaqal makruha yawmas sulasa. Allah ya halicci abubuwa wanda ɗan adam baya so, abin ƙi, ranar Talata. Yau washe ne? Yau Talata ne. To ranar Talata. Sa'annan wa khalaqa Nura yawmal arba'a. Allah ya halicci haske ranar Laraba. Eh, ranar Laraba. Wa basa fiha dawaba yawmal khamis. Allah ya watsa duk dabbobi, ya halicce su, ya watsa su a bayan ƙasa ranar Alhamis. Wa khalaqa Adama ba'da al-asr yawmal juma'a min akhir sa'atin min sa'atil juma'a, ma bayna al-asr ila al-ghurub. Yace Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salam, Allah ya halicce shi ranar Juma'a, kuma Allah ya halicce shi a ƙarshen lokaci daga la'asar har zuwa faɗuwar rana zuwa dare. Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam. To wannan shine kwanaki da Allah Maɗaukakin sarki ya yi halittu. Don haka wato Allah Maɗaukakin sarki duk abin da muke gani a bayan ƙasar nan shine ya halicce su, babu wani abu ɗaya da wani ya halitta, babu kuma wanda ya isa ya halicci wani abu kuma bayan Allah Maɗaukakin sarki. Da haka babu wanda ya fi cancanta, babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ake bautawa ba wanda ya cancanta a cikinsu na a bauta masa. Alhamdulillah.
Alaga ta malam, Allah ya saka da alheri ga bisa duk abubuwa da ake mana. Da ka kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dutsen nan ya faɗo shekara 70, shi ne na lissafi. Akwai Turawa da suka je Mariana Trench, wannan shi ne wurin da ya fi ko'ina zurfi a duniya, shi kilomita 11 ne, 11 cikin ruwa. Sai suka sa ƙarfe mai kilo 1, sai da ya awa 1 ya dira wurin. Da ya awa ɗaya nan sai na ce to idan ka ɗau kilomita 11, kai lissafinta 24 kwana ɗaya, kai lissafinta kwana 365, kai lissafinta shekara 70, ya zama kilomita biliyan 6 da dubu 745 da 200.
Cika ba shi ne yake mai wannan zagi. Shi ne na ce to ya makoman wannan zagi da yake wa wannan shugaba misali.
Amin.
Game da magana karatun jiya akan auratayya, game da irin bidiyoyi da ake yi a bayan aure, bayan ɗaurin aure, na ce to kuma malam ko zai iya samun bayani akan bayan aure me ya kamata musulmi ya yi saboda zai samu zaman lafiya da iyalansa.
Abin da musulmi ya kamata ya yi bayan an ɗaura aure?
Eh, banda wannan bidiyon in ba za a yi bidiyon.
Kun ji nisan jahannama a kilomita. Eh, don kar ka ɗauka wani ɗan ɗaki ne da ake cewa za a samu ta a jahannama. Yawa, eh, lalle a Nana ta, amma na'am, a figo ɗin. Lalle.
Lissafin shi ne.
Na'am.
Su Turawa suka je kan ramin yake.
Na'am. Na'am.
Sai suka ɗauki ƙarfe mai kilo 1.
Na'am.
Suka jefa shi cikin ramin. Sai da ya awa 1 yana tafiya. Kuma zurfin ramin kilomita 10.
Goma sha.
A goma sha. Kilomita 10.
12.
Kilomita 11.
11.
11.
Zurfinsa.
Na'am.
To idan ka ɗau wannan, ka ga awa 1 in ka sa ta da awa 24, sai kuma ka sa da shekara 1. Sai ka sa da shekara 70. Shi ne ya zo kilomita biliyan 6 da miliyan 745 da dubu 200.
Biliyan 6 da miliyan ɗari
200,000.
Biliyan 6, wannan Nana ta ko na riƙe, biliyan 6 da miliyan 744 da 200 ko?
Da dubu ɗari.
Da 200,000. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da shiga jahannama. Eh, don nan zai sa ɗan adam ya ƙara jin tsoron Allah. Kai ɗauka ɗan wani gida za a sa shi yana ganin mutane suna magana haka. Ka zama wani ya ɗauka gama a ɗaki ne za a taru ana ko a'a, abun na yi ne. Allah ya tsare mu. Kamar yadda aljannan ma ta yi ce. Eh, in mutum ya shiga aljanna zai ji daɗi. Eh, Allah ya samu a ciki. Na'am. Tsine wa shugaba. Ba a zagin shugaba. Ba wai kuma ana faɗa don shugabanni ba, a'a, wannan ƙa'ida ce ta musulunci. Idan Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya fi kowa sanin komai da kowa, amma ka duba salon Alƙur'ani, waɗanda ake kiran sunansu a Ƙur'ani ƙarara ai ba su da yawa. Ko ɗaya daga cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai zarafin manzon Allah ya ci, kaga Allah Maɗaukakin sarki ya tare masa faɗa. Allah ya saukar da tabbat ya da abi lahabi wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sai yasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Ana karanta ta har tashin kiyama. Amma duk Qur'ani kaga suna Abu Jahal ne? Na? Ka taba karanta wata aya mai Abu Jahal? Na? Akwai gaggagaggan arna wanda suka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daidai ba, amma Allah madaukakin sarki baya kiransu. Maluma da suke ta magana hikimar da ke ciki suka ce saboda mai yiwa a tsatsansu da 'ya'yansu a samu wanda za su shirya. Idan yanzu aka yi abin nan nasu, su kuma sun zama musulmi. Ka gani? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ba sunnarsa ba ce. Wani sarki ne, wani malami ya je ziyara garinsu. Ana cikin jama'a sai ya ce ya ɗan masa nasiha. Shine sai malami ya ce kai ni shi fa yana da zafi, ina nufin. Sai sarki ya ce a'a, to zauna kar ka yi. Ya ce a'a, ya nasi, ya ce a'a, kar ka yi. Sai sarkin ya ce masa, ya ce ka san dai duk imaninka baka kai Annabi Musa ba. Shi malami yake ga, ya ce ni kuma duk bujirewa ta ban kai Fir'auna ba. Na? Sai ya ce masa, na? Ya ce to amma ka ji abin da Allah ya ce wa Annabi Musa da annabi Fir'auna da Allah ya tura su su yi wa Fir'auna wa'azi. Allah ce musu ya yi faƙula lahu ƙaunar layyinan na la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ya ce to kaga Allah ya ce su gaya mar magana mai kyau, mai taushi, mai yiwa zai ji wa'azi, mai yiwa zai ji tsoron Allah. Allah ya san ba zai ji ba, Allah ya san ba zai yi ba, amma don a koyar da mutane yadda ake yi ne a cikin rayuwa. Da haka ba maganan wulaƙanta mutane ma ba ma da tsarin shari'ar musulunci ba. Manzo Allah baya wulaƙanta kowa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka wulaƙanta shi ma yafe musu yake. Ina Nuhu ba maganan abin nan. Wannan kuma ba ana cewa kada a gaya mutane gaskiya ba. A'a, za a gaya mutane gaskiya amma ba maganan wulakanci. Eh, a gaya musu gaskiya, me yi gaskiya, me Allah yake so a yi, wannan kuma wani abu ne daban. Amma cewa sai ka wasu maganganu, ai wasu maganganu ma za ka ga bai dace da bakin malami ba ai. Na Nuhu ya yi tsauri. Eh, kuma ba wai wani abun gwaninta ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum lada to dan shi ya yi. Wannan alkawarinsa ne. Ka kenan ma bai kamata ko almajirai ire-iren mu ko malamai su biye wa 'yan ziga. Akwai 'yan ziga wanda kawai su ne 'yan ziga. Abu Jahal lokacin da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yayi sallah a Ka'aba, ya idar da sallah ya zo, manzo Allah Zai tafi, arna suna saura suka ce annabi ne ya yi sallah, ya ce a ya yi sallah a Kaba, ya ce bari duk da ya sake sallah ya ɗalƙawar sai ya zo ya taka wuyan manzan Allah wuya. Shaidanu na nan suna jira ran da ya zo yana sallah ko har gida aka je aka same shi, gashi nan ya zo yana sallah. Ya shirya ya fito, yan a haɗa ba yan araba ba yan ziga suna bin shi. Ya taho sai ya tsaya, ha suna gashi can ba, ya tsaya sai ya yi nan ya yi nan ya yi nan ya yi nan, sai ya koma. Sai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sallah ake gaya masa, manzo Allah ya ce ai da ya zo yayi, da ya zo yayi abin da ya ce zai yi, da ba ku taɓa ganin an ɗauki an kama mutum daga duniya zuwa jahannama direct ba, da kun gani da haka za mala'iku za su ɗauke shi har jahannama. Eh, da direct zai tafi ya je ya jira kamun sauran su iso. Da haka biyo ‘yan ziga ba kyau. Malama suka ce shi ziga shi mutane suke yi, ina nufin kai ka isa, kuma ko a wannan rayuwar ka biya ‘yan ziga ba za ka yi abin ƙwarai ba.
Nadiya Nadiya.
Kuma yanzu akwai social media nan musifa ce wallahi. Mutum kana da follower mutum miliyan 10, mutum 40,000, kai da ka san wani follower naka ma ai ba za ka daidai zama follower ka ba. Ai tsakani da Allah, wani ai ɗan tasha ne na ƙarshe idan ya zama yana following ɗinka, me aka yi? Lahira ma ba za ka so ku haɗu da wani follower ka ba wallahi. Haka abubuwan suke so, ba wani abu ba ne kawai mutum ya ƙoƙari ya yi abin da zai yi don Allah. Allah ya shirya da mu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara wa malam girma da lafiya da alheri.
Amin.
Malam, tambayar wajen karatun jiya akan auratayya.
Na'am.
Game da irin bidiyoyi da ake yi a bayan aure, bayan ɗaurin aure. Na ce to malam, ko zai iya samun bayani akan bayan aure me ya kamata musulmi ya yi saboda zai samu zaman lafiya da iyalansa?
Abinda musulmi ya kamata ya yi bayan an ɗaura aure, wato ya bi Allah Maɗaukakin sarki a cikin aurensa.
Eh, wannan bidiyon
To ai abu ne, bayani ne mai tsawo, amma dai a taƙaice akwai tsarin da musulunci ya yi idan an ɗaura aure, wato wajen tarewa, wato ba zai yi amma ka gane da gaggawa ba. Ina ga wata ran insha Allah farkon tambaya sai a yi, amma dai in ka bi littattafai akwai yadda tsari, yadda ake shiga ɗaki na yadda ake yi da amarya, ana yin nafila guda biyu, ba fati ake zuwa a yi ba, ba rawa ake zuwa a yi ba, a'a addu'a raka'a biyu ake yi. Har ma akwai addu'a da za ka riƙe kanta ka yi mata, ita ma ta yi maka addu'a, ko tare ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki zaman ku ya zama alheri. To wannan shine abin da ake yi, ba abubuwan da ake ta yi ba. Abubuwan da sai ba sa haifa mana 'ya'ya mai ido. Yawwa, za ka ga ana ta abubuwa ga suna ana ta ganin sakamakonsu. Allah ya kiyaye. To alhamdulillahi za mu tsaya a nan. Akwai addu'a ta musamman da za mu yi wa wani bawan Allah wanda ya wato musifa ta afka wa zan ce iyalinsa, saboda hasara ta tafka. Ta ɗauko zinarinta za ta je ta auna mata ta fitar da zakka, yana kuɗi masu yawa fa wajen miliyoyi. Ta dawo sai babu su, ba zinarin gaba ɗaya an sace, kuɗi masu yawa. To addu'ar da za mu mata idan a gidan ne Allah ya fitar mata da shi, to kuma a wajen ne Allah ya dawo mata da shi, da wani abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mata da abin da ta rasa. Wato sammatsin waɗannan abubuwan suna da yawa. Allah ya tsare mu. Mu karanta Fatiha, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo mata da kayanta. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. إن الذي فرض عليك القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.